Assalamu alaikum miners. So akwai yiwuwar ya kasance wannan watan ba zai fita ba sai ɗan baiwa ya kwashe. Avacoin za ta yi launching kamar yadda ta faɗa, MemeFi za ta yi launching kamar yadda suka faɗa, sannan kuma mun samu investment daga Binance Lab zuwa Catizen, like abin da bai taɓa faruwa ba akan Ton blockchain. Yanzu Binance Lab da kanta ta ɗauko kuɗinta ta juye shi a project na Catizen. Imagine, Catizen fa ba ƙaramin abu ba ne. So wannan investment na Binance Lab yana ƙara nuna ma cewa Catizen project ne babba, project ne mai future, project ne wanda ya cancanci a investing a kan shi. So sannan kuma wannan zai ƙara janyo hankalin investors da dama su zo su yi investing a Catizen. Wanda ba ku ba Catizen muhimmanci ba, sai ku ba shi muhimmanci. Wanda kuma suke already tun baya, zan iya ce musu congratulations. Yanzu jira kawai muke ta fashe ta tarwatse mu sha kuɗi. Akwai abubuwan da ya kamata a ce mun ba wa muhimmanci a cikin game ɗin nan ƙwarai da gaske. To na farko muna da profit per second. Profit per second ɗin nan yana da cikin abin da za su yi amfani da shi wajen raba airdrop. Bayan wannan kuma muna da wani abu mai suna XN. Shi ma yana da cikin abin da za su yi amfani da shi wajen raba wannan airdrop ɗin. Akwai yanda za ka yi ka rinka samun wannan XN ɗin da kuma profit per second ɗin nan da wuri. Shi XN ɗin nan ana samun sa ne kullum bayan ka yi login, kana shiga Catizen, abin da ke fara nunawa kenan, za ka ga mage kusan da ɓera ne ko me suke ɗaya yake bin juna. So aka ce ka karɓa ko kuma ka ƙyale. So za ka danna ka karɓa. Idan ka danna ka karɓa, zai kai ka zuwa Tonkeeper ɗinka inda za ka yi sign in. Za su ɗauka gas fee kaɗan ne, ba da yawa ba. Bayan wannan kuma, ta inda ake tara VKT ɗin nan per second, wanda shi ma za su yi amfani da shi, shine ta hanyar amfani da kwando, like buɗe kwanduna da dama ta hanyar haɗe maguna ka ta yin game ɗin, yana taimakawa wajen samu ka tara wannan VKT ɗin nan per second. Sannan kuma ana amfani da ton wajen siyan fish wanda za ka rinka ƙona fish ɗin wajen karɓan kwando. Shi ma daily idan ka shiga cikin Catizen za ka ga cewa ana nuno ma, like abin da zai fara popping ma shine ga kwando a gefe, ga kuma iya coins na VKT a gefe. Za ka iya selecting ka zaɓa mai kwando wanda zai baka dama ya riƙa fito ma da sababbin maguna, kana samu kana yin kana haraɗe su. So ba a samun wannan kwandon sai ka sa ton ka sai fish. In kana da enough fish sai karɓi wannan kwandon. So yana taimakawa sosai ƙwarai da gaske wajen sawa VKT ɗinka per second ya ƙaru. Sannan kuma bayan wannan kuma akwai a ɓangaren shop. Idan ka danna ɓangaren shop, akwai wani wuri wanda ake karɓa shi ma wanda suna ba da XN ɗin nan. To bai zama lallai ku gane yadda ya kamata ba, amma zan dropping bidiyon yadda abin yake a cikin group ɗina na Telegram. Although na riga na yi dropping ma tun kwanan baya, har dai kana bibiya ta za ka na ina ta magana akan Catizen, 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 ai Catizen, ai Catizen. Sannan kuma na yi dropping bidiyo da dama yadda za ka yi participate a wannan abu. Idan kana so ka san yadda za ka riƙa tara wannan abubuwan, don su ne kusan masu amfani. Tsakanin profit per second da kuma XN, abin da nake tunani ya fi muhimmanci shine XN. Saboda me? Su Catizen sun san cewa sababbin users ba su isa su haɗa profit per second ɗin nan da wuri ba, ko da za su fara sa kuɗi. So amma kuma XN ɗin nan idan mun kula za mu ga cewa Catizen sana ba da shi ne a matsayin abu wanda yake limited. Ko da ka sa kuɗi ko baka sa kuɗi ba, abin da dai za ka claiming ɗaya ne. Za ka claiming ɗin shi ne wajen daily reward ɗin nan wanda suke bayarwa wurin shop. Sannan kuma za ka claiming ɗin shi idan ya popping ma a screen. So wannan hanya su ne hanya biyu wanda ake claiming wannan a shi XN ɗin. So ina tunanin yana da matuƙar muhimmanci da har ya fi profit per second muhimmanci, amma ba kowa ne zai gane ba. Saboda kamar yadda na faɗa, profit per second ɗin nan fa akwai waɗanda suna da number da bare ma faɗi ba, number da ma ya riga da ya wuce calculator. Amma kuma kaga in Catizen ta ce za ta yi amfani da XN, so definitely yan baiwa da dama za su dan samu wani abu a Catizen. Kuma ita ma burin ta kenan majority mutane su dan samu, ba wai minority su samu ba, ya kasance su samu da yawa amma majority ba su samu da yawa. So tana son majority ne su samu, kowa ya dan samu ko yaya ne. Shine Allah ya samu dace.